لهم أنفقوا مما رزقكم الله. قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 20 daidai ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin dai tafsir Sa'adi, Suratu Yasin, aya ta 40. To, sai ka ciro ka kashe. Wayan ne tukuna? Ha? An gashi? Duk wanda isan wayansa na buɗe, to ya kashe. Ba maganan a sa ta silent. A'a, ta mutu. Ko ka tashi ka tafi inda za ka. Saboda ba daɗi a ce ana cikin karatu ka ga wuta na tashi a jikin mutum bal, bal, bal. Ta bakin yara kamar mai. Wannan abin kowa yana jan hankalin mutane zuwa gari. Duk abin da zai ɗauke mana hankali ne ba mu buƙatar shi. Kaga ko yanzu abin da ka yi bayan ka taɓa Allah, mu ma ka taɓa mu. Abin da nake magana muna aya ta 47. Kuma an riga an karanta ta, an yi bayaninta, mun taho ne mun gangaro muka ga magariba ta doso, muka nemi wuri muka tsaya. Gashi Allah ya dawo da mu. Alaikum salam. 42. Na'am. Layi to.
Layi
Layi na
idan ce mai
ثم احتمال آخر
to me tambaya?
Ya ce walakin yau ma'ana kauli.
Shi ma ma'ana abin da ina maganan ayan na da fasarori. Ya faɗo ma'anan farko, ya faɗi illan ma'anan, sai ce amma akwai wani ma'anan ma daban ban da wancan. Kila ka ce masa na biyu san ma ihtimalun akhar. Shi ma da ya gama faɗinsa, shi ma ya ce amma shi ma ga illarsa.
Ya ce wannan ayan shi ne warware wancan ma'ana. To ban gane dalilin da ya warware.
Wanne da a cikinsu? Ba wannan ba, ai daban-daban ne ma'anonin. In da ka gano wannan, ya ɗauko bayaninsa sai da ya kai shi ƙarshe suna ce to wannan bayanin kaza ya warware shi. Yace Allah Allah, ya ce to amma fa akwai wani bayanin da ya fi wannan gaba ki da wancan bayanin kenan, yanzu an canza shi an ajiye shi gefe guda. Ba ka samu abu mai ma'anoni kaza ba. Yace to gaba ɗaya wancan ma'anan yanzu kaga an sa full stop, ba ka sake dawo da shi cikin wannan na gaba. Sai wani sabon magana. Yace to shi ma gashi gashi gashi. Shi ma da ya kai shi ƙarshe ya ce duk da haka shi ma kaga ina da matsala kaza. Shine kaga can ya ce ce walakin shi ma dai shi ma wannan ɗin na biyun kenan. Kila da an yi sa ka sa alama ka sa layi daga wasan maɗi. Kaga ni a gari abin ɗin haka. Kaga ka sa masa alama cewar waccan magana ba ta da alaka da wannan a matsayin mutum na ɗalibin ilimi. Wannan magana to na gane mai malai ke nufi a nan, ya ce bai gane ba. Ni yanzu shi ganewarsa nake bi. Saboda kana ya ce amma magana na biyu shi kuma ya fi wancan ahsanu. Shi ma da aka je ƙarshe shi ma sai ce masa to shi ma wancan ahsanu, walakin yanqudu hadal mana qawluhu wa khalaqana lahum min mithlihi ma yarkabu. Shi ma ya ɗan samu matsala akan haka. Ya ɗauko yana magana sai dai in wakilin suna zai koma wa kaza sai dai kaza shi ma kaza sai dai kai shi ƙarshe. Haka za ka bi kayan. Shi kenan? To. Masha Allah kana. Wa idza qila lahum, su wa'annan munafukai ko a ce kafiran ko a ce musu yahudu ne, duk ma dai dama in ka ce munafuki to yahudu na ciki, nasara na ciki, sai dai ba zallar su ne ba. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, maimakon su ce to gashi, ko su ce a'a mu ba za mu bayar ba, ba mu yadda ba, a'a sai suka biyo da wata magana mai ban haushi. Razaqakum ai min arrizqi alladhi manna bihi Allah alaikum. Tunda mutane da sun san Allah, daga wannan arziki, tarin arziki da Allah ya baku. Ka san ba Yahude da kuɗi ajiya. Ban ji wani a ce ya ce har yau. Bahude ba Yahudin yau yana neman kila ma ifi na jiya. Neman kuɗin.
Wanda ake ciwon duniya saboda shi ne baya.
Eh?
Kuɗin da ake ci a yau.
Saboda shi ne to shi ne. To haka. Kaga idan na da magana ne don kaga ai kwanda ana tafiya muna fahimtar zuwa yi. To saboda haka nake minar rizqi allazi manna bihi Allahu alaikum, ku bayar. In kaga sun ɗauki abu sun bayar to sun shirya za su ci riba nunki. Kayan ba da ba Yahuda ne zai zo ce mun yi rarar kuɗi ina makarantun kuma taimake su. An yi bature ne ba Yahuda ne zai taimake ka. In an ce rara ne na banki to ai kuka sun da ba kuɗin Yahudu ne, don ba Yahuda ke da banki. Ko a ƙasashen baƙaƙe ko a ƙasashen fararen su ke da jari. Ko a ina aka ce baka ga banki to ba Yahude ne. Shi ke da ƙashin baya cikin wannan banki. Ga rara yanzu ba ku zo a tarbiyyantar muku da 'ya'ya a taimaki ilimi, ilimi ya lalace ce an yi.
Ku zo dai ga rara a raba su da addininsu. Sai dai a ce ga raran dukiya, to ɗan addinin da ya rage shi kuma ku sayar mana da shi. In ba haka ba a ce a makarantar da take haɗa maza da mata, to ita za a taimakawa. Wacce ba ta haɗa maza da mata, ta ware maza daban mata daban, ita ba za a taimaka mata ba. So saboda kana za a biya ku, ku haɗa samarin ku da 'yan mata wuri guda ɗaya, kuma malamai su shiga ciki. Jama'a, mu haɗa su kawai, za mu samu taimako. To ai wannan maimakon ma a ba da taimako, ku za a ba taimako. Tunda aikin da kuka yi ya fi abin da suke so su cimma, ta can suke so su cimma, gashi ma kun ba su haɗin kai. Shikenan ai. Walau ja'a la salabakum iyyahu. Ako law sha'a kenan nace ja'a. Inda Allah ya ga dama dukiyarsa ne da ya zare ta, ya so ta ta. Qala alladhina kafaru. Kafirai da suka ji wannan aya sai suke faɗewa mummunai. Mu'aridina lil haqqi, suna hito na hito da gaskiya, suna ƙalubalantar gaskiya. Muhtajjina bil mashi'a, suna hujja da ganin dama. Anoto imu man law yasha'u Allahu at'amahu. Yanzu mu za mu dinga ciyar da wanda da Allah ya ga dama da ya ciyar da shi. Haka yake son ganin kansa. In antum, suwaye? Mummunai. Ayyuhal mu'minuna, lafi dalalin mubin. Haythu ta'muruna na bidhalika, inda kuke umurtan mu ɗauke tsabar dukiyar mu mu bayar. Ai kaga irin wannan abu ya shiga mutane daga jani ba za a cuce ni da addini ba. Ko yara da dama, yaran masu kuɗi, ba yaran yara ba, ina nufin yaran da yaran tsaka-tsaki. Duk sun ɗauki wannan, mu yanzu ba wani malamin da zai zo ya damfare ni da addini. Ko kuma malamai kun ji, ko almajirai, in ko ba malamai ne ba, ko almajirai kun ji, ku kiyaye abun hannun mutane. Wallahi malam, in ka san irin kallon da ake maka, da in aka ce maka gashi, ka ce koma da shi. Ka yi haƙuri, da dai jiya ne da na karɓa, amma yanzu na samu. Wallahi malam.
Abin ya ɓace.
To.
Zagi, zagi za ka gana zagi ma.
To, kuma abin ba zai ma daɗi ba kai kuma. Tsakani da Allah malam, zagin ɓatancin da ake musu. Wanda ya kamata almajirai ku gani ba ko almajirai, ‘ya'yanka na ji ka kada malami. Insha Allah za su gwada maka su ne. Ku kuna ji. Almajirai. Abu na ɓata wa mutane malam rai a ganka kana malamin addini, kai ne shugaba, kana rabawa. Ko ka biyo layi za ka karɓi naka. Wallahi malam, iyayenku ba sa son ganin haka. Iyayenku ba wanda suka haife ku ba, iyaye na hakika. Abun na ɓata musu rai. Mu ma mu koma ga Allah, mu gaya wa Allah, mu roƙi Allah. Wallahi rashin godiyar zuciya ne, in ban da ba za ka ba muna da abin da za mu ci. Akwai wani abu da muka ƙwallafa rai ne za mu ci irinsa. Shi yasa abun ba zai ishe mu ba. Amma da mun tsaya iya abin da Allah ya ba mu, wallahi da muna da abinci. Amma mun riga mun ƙwallafa rai akwai irin nau'in abinci da muke so za mu ci. To irin wannan nau'in abinci to yana da wahala ya ci wa haka. Amma ka gama zubar da mutuncin yana na kana nan a babuka. Saboda haka nan game da a haithu ta'muruna na bidalika. Wa hadha mimma yadullu ala jahlihi al'azimi. Wannan na nuna jahilcin su mai girma. Amma mu yanzu suna sanin istihza'i ne. Aw tajahulihim, yawwa, to sai wannan tajahuli alwahimi, jahiltan abun da gangan. Da gangan suke abun da suke suna sani. Fa innal mashi'ata laysat hujjatun li'asin abadan. Ganin daman Allah ba hujja ce ba ga mai sabo har abada.
Ina ma da ana jin irin wa'annan maganganu. Da dama za ka yi magana, musamman ɓangaren mata, tashi a yi kaza a yi kaza, ce Allah bai ga dama ba, inda Allah ga dama da na ji abu. Wallahi ni ma ina so. Shikenan kina ganin wannan ya fidda ke? To ba yadda za a yi da ke, sai dai a ce je ki ke da Allah. Nema ina fata Allah ya yafe miki, Allah ya tsallakar da ke, amma in ba haka ba kina cikin halaka. In dai kika mutu a haka to ba za ki rabauta ba, yadda kika wayi kika tsinci kanki a duniya koma baya, to a lahira sai kin fi haka muni. Kowa na kici kici ya bautatawa Allah, kowa na ƙoƙari ya je yi karatu, kowa na son ya karanta littafin Allah. Su kuwa mu'uzamin mata, tun da muna zaune tare da ku ba za mu ci amana ku ba, dole mu gaya muku. Yayin da duk za ka je ka samu mu da iri na mai da ka same su suna hira. Addinin su baƙo. Shi ma baƙon yana da ɗan maiko maiko. Shi ne addinin su. Baƙo, baƙuwa wacce iri mai ɗan maiko maiko. To shi kenan ta zo zumunci. Kuma gashi ta kawo min kaza ma. Gashi ta tuna da ni a kaza ma, ta tuna da ni kaza ma, a yi dariya a kaza a ƙare. In dai kuna da yawa masu yin haka, to wallahi malam ba fa daidai kuke ba. Hujja mashi'ar Allah wannan ba hujja ba ne. Allah ne bai ga dama ba, ba dalili ba ne ba. Allah ya riga ya ga dama kai ya baka zabi, hadaina hun najadai. Fa innahu wa in kana ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Haka suke ce fa innahu ta'ala makkana al-ibada, Allah ya ba wa bayi dama wa a'tahu min al-quwwati. Ga ƙarfi Allah ya ba su. Ba ma zallan hatta cikin ƙarfin da Allah ke ba mutane sai ya turo mu ya haɗa muku da wani abu mai kama da mu'jiza mu'jiza. Katar da makaho na gyaran agogo. Ko? Na tuna kamar na taɓa gani. Me ike dubawa, me ike naje, to kai yanzu ina me ka ina ka ga abun da kake gyara abun da kake gyarawa. Makaho na faci. Kai kuma da idon ka kace Allah bai bani ba. Ai abun da ka sani da baka faɗi ba. Har dai ka san akwai ran da za a tsayar da kai gaban Allah, ka san akwai matsala. Wa atahum min alquwwati ma yaqdiruna ala fi'li al-amri, akan su aikata lamari wacce bin nahyi. Fa idza taraku ma umiru bi, idan sun bar abin da aka sa su yi, kana zalika iktiyaran minhum la jabaran, ba dole aka yi musu ba, lahu wa qahara. Yasa da nan zaka san wannan aya za a yi hujja dai ta akan jabariya, ba su da hujja. Aya 48 zuwa 49, wa yaquluna ala wajhi takribi wal istijali, suna ta faɗi ta fiskan ƙaryatawa, maganan tana fitowa ta fiskan ƙaryatawa ne ya fitar da magana. Wal istijali, da neman a gaggauto da azaba. Abin da suke cewa mata hadal wa'd, shi wannan lokaci da ake magana na tashin kiyaman nan za a yi sauke sakayya yaushe ne, in kuntum sadiqin. Qala Allah ta'ala, shi Allah al-halim, la yasta'bidu zalika, su daina neman gaggawan wannan, su daina neman gaggawa ainihin na wannan. La yasta'bidu, la yastaba'idu, aw kasu karyata kai. Wani abu da ke kallo da hisa nake karanta ba daidai ba, kuma masu tuna min ɗin sun kasa. La yastaba'idu zalika, su karyata wannan magana, sun nuna abin da yasa ake ba zai yi ba. Fa innahu an qarib, shi din ina kusa kusa. Fa kullu atin qarib ai.
Za ka je ko direba ne in ya tako, in dai ya biyo hanya, in dai ya hau mota na ya biyo hanya ce na kusa da kai. To kana daidai ina kenan? Sai ke na dai baro gida tunda na tako na kawo kan hanya, ina kusa yanzu za ku gani. Yan kale dai wata kaddara ta tsare, amma ina dab da kai. To alkiyama tun yaushe aka sa mata kwana, tana zuwa, tana zuwa, ai ta zo kusa. Kari ma yanzuruna ainihin illa sayhatan wahida. Ba wani abu da suke jira su gani, tsawa ɗaya ce. To yanzu ɗan son mutu ina riba? Shi Allah ba son ike ya kashe su ba, a'a, su gane, su zo su bi shi, ya yi musu tanadi. Ba son mutuwansu ike ba, in son mutuwansu ike ba sai kashe su mutuka kawai. Sai wannan abun da suke nema zo duka duka fasawa ɗaya ne. Ka dubi ɗan wurin ɗan wannan yar kadadar da aka halaka ɗin na, ku duba minti ci aka ce daƙiƙa 45 ko? Daƙiƙa 40, daƙiƙa 45 sai ga ƙasa wajen kilomita sama da 1000 ya dambare. Ko an rufe ma ce kilomitoci. Gari gaba ɗaya kawai ya rubuta ya narke. Ka Allah shai sai dai ɓangori kake kallo. In an haska sai dai ɓangare ake gani. Daƙiƙa duka duka daƙiƙa sakan ɗal ɗal ɗin nan guda 45 an gama. Ka Allah ta gani bilamsi. To ballanta da don haka su mutane suke ce Allah ya turo da azaba, to ai ma ai wacce za a ce idan an yi wannan abun ba wahala yake ba a wurin Allah. Amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. In a kun a karantawa mu ma yayi nisa. Wa hiya nafakhatu suri ta'khudhuhu. Haka lokacin za ta zo ta same su in ma sun kai lokacin tusibuhum wa hum yakhisimuna, ana tarkici. Ana tarkici sai sun saukar da shugaban kasa kaza, sai sun saukar gari kaza, sai sun kwashi dinarin gari kaza, a'a ba su isa ba sai an yi kaza, to ba a isa ba, to ba a isa ba. Har suka raina ƙasa su shigo ƙasar su ƙunsa su sa shugaban ƙasan abuhu su kai shi wani wuri su je su ajiye su su dinga ɗiban ƙasan. Su ce ai ba da kanmu muke ɗiba ba, yan garin ne ya cuta, so suka ce mana mu ɗiba, mu yi musu kaza, mu yi musu kaza, mu ba ɓarayi ne ba, ko daina mana kallon ɓarayi, ku yi mana kallon masu taimako. Kuma in kuna son a yi mutanen garin ku to ku goyi baya. Raina hankali. Suna ta faɗa faɗa ba iyaka. An gama da wannan, an kaura da wancan, ana tsakiyar wannan, wannan ya taso, wannan ya taso, haka fa za a yi tashin kiyamun nan. Ana filin faɗa. Na cikin kasuwa ana na cikin kasuwa, na cikin gida ana cikin na cikin gida. Mutum ya shanya bai kwashe ba, an tuƙa tuwo ba kwashe ba. Miya ta tafasa ba kaɗa miya ba, kuma wannan miya sai a lahira. Ya khisimu. Ai wahum la ko wahum lahuna anha. Tunda duk wanda ke faɗa ai sun manta wuri zai rushe. Tashi min daga nan, a'a ba za ka tashi ba yanzu ka zo, a'a ni tun shekaran jiya na sa kaya na yau, ai ni ina da izini da zauna a nan keke ba ku san wurin ya kusa rushewa. Aikin banza kuna cikin wannan abin da zai kurme da ku. Wanda da kun sani da kun sa kun yi abin da ke kanku. Za ku samu maslahar da za ku bi in aka cire hawa. Lahuna anha. Lam taqtur ala qulubihim. Ba ta faɗo za a ta da kiyama a lokacin su ba, ma'ana a zukatan su ba. Fi hali khusubati wa tashajjurihim, da rikicin su bainahum. Ta yanzu mutumin da ya zo ina shanya kaya ba ko shanya ba ina baza kaya, ya ɗauko ya kwance wannan abun ya sa a nan, ya ɗebi kwalaye ya jera a bakin nan, ya ɗauko wannan ya ajiye a nan, ya ɗauro igiya daga nan zuwa can, ya zai sa huluna ya ɗauko wannan. A ce maka wannan yana sa ran za a ta da kiyama.
Malam Nura ce kai, Malam Nura, ba kai imani kiyama za ta iya tashi ko yake ba? Ce a'a, algar kawai na imani. Ce to ga duk yadda kake kasa kayan nan, to yanzu ta zo yaushe za ka kwashe wannan? Ce kai da ka gyale. Yaushe za ka kwashe hulunan nan? Yaushe za ka kwashe kaya? To in ka kwashe mai na za ka kai? Abin da ke cikin ɗakinka, kicin ɗinka ma ya ishe ka. To nan kana da faɗa, kana jiran na baɗin baɗaɗa. Kana son ‘ya'yanka su huta. Za ka je yau malamai, iyaye tsofaffi ke ce ni gaskiya na sha wahala amma ɗana ba zai sha wahala ba in Allah ya ci. Allah sarki alwajirai. Yau ga ɗalibin ilimi ya zama jahili. Jahili. Ni na sha wahala amma ɗana ba zai wahala. Ko tunanin cewar a ni na sha wahala kafin in fito, a yanzu fasahar da nake da ita na tabbatar wanda bai sha wahala ta ba ba zai same ta ba. To bari in wurga ɗana shi ma ya wahala, ya sha wahala don ya samu fasahar da na samu. A'a, ba a ce tun da na sha wahala, ni dai yanzu ina ganin kamar ina da ɗan wayo. Ɗan dubarorin da nake da shi, ko ca ka ce mai canji zan ce kwari ira shi. Naka dubara ka ka riƙe, ni ba ka bar min dubarun da Allah ya bani riƙe. Tawa wanda Allah ya bani ta yi min riƙe ta kan riƙe tawa. To amma ina to ya za a yi ɗana ya samu wannan dubarar? Ai ko na tabbatar ni in ni na wurga kaina, to shi bari mu tsulluma shi da kaina. Zai yi ni na wurga kaina, na ganna su, na fada kuma na gari da na ci. To shi ba ɗan barin ɗauke shi wulwula shi can. Shi ma ya je ya samu dubaran, ko ya rayu ko ya mutu. Ko ya ci nasara ko ya lalace. Dama haka nan lamarin yake. Ai baka taɓa shiga faɗa da nasara ba, sai dai ƙarfi ido ka shiga. Wa imma ka rusar ko kuma a rusa ka. To haka da shi ya sha wahalar rayuwar duniya, don haka ɗan shi ba zai wahala ba. Zai tara wa ɗansa, ya wa ɗansa makoma. Ni abu mamaki, shekarun nan nake jin wannan magana, in ma ba a ce shekarar nan ba, shekarun nan da fara samun mutane, ko dama mutane suna irin wannan abun ne ban sani ba.
A wurin ma'aikatan mun san wannan.
Ko wajen ma'aikata, eh.
Saboda ni kana fara sa.
Eh.
Sai mu ƴaƴan za su haɗa ba duk kowa yana da wannan.
Ɗaiɗai ne wanda ba su da eh. To. Yan kasuwa ma haka. To malamai ma na haka. To kuma ba sa ganin mu muna tunanin cewa za ka ga me isa shugabanni ‘ya'yansu ba sa shugabanci. Gata. Sun san karce. Malamai ‘ya'yansu ba sa zama malamai. Ta haka take. Malami ɗan shi bai zama malami. Wannan malami ɗan shi ba zai zama, ba zai wahala ba. Kai hatta mai koyarwa wannan, mai koyarwa ko na boko ko na menene baya fatan ɗansa koyar. Shi dai da Allah ya jefa shi cikin nan, to shi kenan zai haƙura ya rayuwa ciki, ya nemi na abinci, amma ɗan shi zai nema masa makoma. Kuma ƙarshen ta ƴaƴan nan duk su biyu babu, ba sa lura sai dai wani ya taso daga gefe wanda bai cikin system ɗin. Dole wanda zai tashi zama wani abu sai dai wanda bai cikin system ɗin. In aka zauna cikin system ba inda za a je. Ka dubi shugabanni, ka dubi me isa aka ce wa Harunu Rashidi, aka ba shi suna Ar-Rashidu. To yana ɗan ƙarami aka wurga shi yaƙi. Ina ɗan ƙarami ana faɗa irin ƙasa da ƙasa fa, ba faɗan cikin gari ba, faɗan ƙabila ba, a'a faɗan ƙasa da ƙasa ne aka fita da shi. Da je ya gwada bijinta aka ba shi kuma jan yaƙi ya ja aka dafa masa muje. Ya shiga ya fita ya bijinta, daga nan ubansa ya ƙara masa suna, aka ce masa to kai banda Harunan Ar-Rashidu kake. Daraja ne ƙara masa daraja Harunan Rashid, ba ubansa ne Rashidu ba. Bijinta yi. Kuma a san ne ko ɗan ƙaramin labari ake duk inda ake yaƙi za ta maka 'ya'yan sarki can. Rundunar 'ya'yan sarki daban take. Don cikinta akwai bala'i. Suna faɗa biyu. Ga faɗan gida ga faɗan waje, to yanzu duk shafafu ne da Ka duba Haruna Rashid, ai karatun allo aka tura shi. Ya tura shi karatun allo. Kai ya za a yi ko mai dan mai anguwa ne ka matsa masa yanzu na ka ga mai anguwa a tsaya kanka me ma ka doke shi? Gashi duk an faffasa masa baya. Mai anguwa to kai haƙuri ɗauke ɗanka. Amma shi da aka tura shi can, ya je zai ga yi wa malamin mamaya, ya mamayi malami ya gashi kawai a kansa. Yaro na zuba ruwa wa malami, malamin na wanke da hannunsa. Kawai dai kalli malam ce wannan aikin banza ne. Me haka? Turo shi ne fa kawai ladabtar da shi, ka horar da shi ya zama ba wani abun da ba zai iya tararsa ba, ba wata masifa da bai iya ta ba. Aka turo ta ɓangaren fitintinun da ke gudanawa a wurin duk ina son ya iya shi. Kada a ware shi, a je ice da shi, a je a yi menene da shi, a yi gwali da shi, shi ma ya ci gwala baje. Ba anguwa ne ba. Mu a wurin mu gaddawa sunan wani abinci ne gwala gwaji. A tambayi Abdulkadir. Kai ka san gwala gwaji ko to ka fasara. Da bar maganan haka. Shi ma ya ci gwala gwaji. Allah bashi in ya zo ya ga abincin gida ya daraja shi. Da ya tadda shi na wanke masa ƙafa ya ce me haka? Ban ce ka ɓata shi ba. Maimakon ka tura masa ƙafa ya zuba ruwan da hannun dama ya wanke maka ƙafa da hannunsa na hagu. Shi ne saboda ɓata shi ɗan yana zuba masa, yana zuba ruwa kana wanke da kanka. Me amfaninsa? Sai Mallam Ibrahim, Allah ya kiyaye ko? Ka canza ka yi yare, in abin ya taɓa ce yare ake. Ka ce Allah hoyi. Ba su san shi ba shi. In ka ce Allah hoyi. Sai da ce Allah hoyi. Sai ɗan malami in ka doki ɗan malami ai shi kenan. Da za a kai masa faɗa don me za ka yi kaza don me za ka daga nan ya kulle ka ya ce wannan malamin sai na zizara masa. Ka wasu kawai. Mata haka nan suka ɗauko usulubin shi kenan dama in kai mata faɗa kai menene ka biyo ta kusa da ita da bulala sai ta yake jiki ta faɗi. Ita mai ciki ce gashi ka doke ta da bulala gashi nan za ta mutu. Fafa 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 kana tsoron human rights kana tsoron wane ne maza maza mataki na farko da za ka ɗauka a yau ka samu ka fita ka sallami malamin da ta bi ta kusa da shi ɗin da ya faɗi ka ce to na kore ka. Tunda ka bi ta kusan wata ɗaliba abin nan dai ra'ayin kanka ne ta can ka biyo. Daga nan malam da gaske ne maganan nan. Ku masu koyarwa in wasu suna faɗi suna dariya ku ka ku yi. To idan aka tabbatar baya ciki sannan a gyaro ta daga baya. Sai yanzu to ba ɗalibin makarantar ne. In ba haka ba kafin a zo za a je wajen ma'aikatan ilimi a je ina ne tukuna a gano kwamishinan kaza a ɗauko wane ne kaza a ɗebo menene kaza ɓangaren jami'an kaza a ɗebo a zo a samu sai da zai a to ai malamin ma mun sallame shi. Baya cikin malamai yanzu sai a yi turus. Da kwaɗonsu a hannu za su rufe makarantar. Subhanallah ko subhanallah. Wata shajurihim bainahum. Wallazi la yujad fil galibi illa waqtal ghaflati. Fada ba ai sai an shagala. Aya ta 50. Wa idza akhastuhum waqta ghafalatihim, lokacin da na kama su na zo kwashe su lokacin gafalansu, fa innahum la yunzaruna wa la yumhaluna. Haka nan ko da ba kamawa ake zai an fi son a mamaye ka. Ka fito shan iska daga kai sai su waita shi kina ce shiga mota. To bari in ɗauko riga ce a ina shiga mota kawai. Sun yi sa'a. Sun yi sa'a ka. Kai isa kullum za ka fita da ba. In za ka fita daga ɗaki ka fita kila fa tafiyar na shi kenan. Idda aka sadu da kai don za a wuce da kai ana son a mamaye ka a gabale. Hatta ko kayan ana lissafin ga kayan da kake so lokaci kaza, kakan fito wuri kaza ka sha iska, kakan yi menene ka sha iska. To nan wurin an sa tarkon da za a sa a mamaye ka ko ba komai ne ga ka daga kai sai su waita.
Fa innahum la yanzurun. To haka Allah ke mamayan mu, wanda haka zai zo ya same su. La yunzaruna wa la yumhaluna. Don haka fala yastati'una tawsiya, ba su iya yin wasiya. La qalilatan wala kathiratan. To yaushe? In ka jiya muka yi maganan wasiya ko? In ka yi wasiyar ka daga jiya shi kenan, amma har zuwa yau baka yi ba, kana cikin gafalallu. Wanda ya je gida, misali jiya muka yi maganan wasiya ko? Wanda ya je gida bai da wasiya, bai je ya ɗauki wasiyan ba, to dama ka sa sunanka cikin gafalallu. Ko littafin gafalallu ka ɗauka ba ga sunanka a ciki ba, ka ce to sun manta. A ƙara gari nan. Gafalallu. La qalilatan wala kathiratan wala ila ahlihim yarji'un. Kuma ba za su koma zuwa iyalansu. Wannan.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Wa nufikha fi sur, nan ne fa aka hura ƙaho, ƙahon tashi. Fa idza hum, sai ga su, sai ga su kwatsam, idza fuja'iyya. Yansiluna min al-ajdasi ila rabbihim. Suna ta kwararowa daga cikin kaburbura zuwa ga Ubangiji. Kwararowa ruwa ne ko tuttuɗowa ko? A tuttuɗowa mutane ne. Mai ɓuɓɓuwa shi ne ruwa. Tuttuɗowa.
Yana ɗaukar duka.
Ba ɓuɓɓugowa ne ba, tuttuɗowa jama'a ne suke ta tuttuɗowa. Hausan ku bai yi ƙwari ba. To daga nan kamar yanzu misalin a ce maka a za mu yi sallah ƙarfe 9 misalin na yini. To shi ke da muka yi sallah wajen 9, mu ba 9 muka sa lokaci ba, mu ba mu sa lokaci. To a ba lokacin da aka tashi za a yi sallah sai ka ga mutane na ta tuttuɗowa. Ana ta tuttuɗowa, mata na yin ɓangaren su, maza na yin ɓangaren su, mai keke na parking, mai mota na parking, mai wane ne na ga tuttuɗowa. To kwararowa shi ma za a iya kare shi, yawan su ya kai yawan da ta kai kaman kwararowa suke, kaman ruwa. Mubalaga ne. Ba su ƙirguwa da ɗaya biyu haka, saboda haka nan yawan su ya ɓaci kaman ruwa, kwararowa kawai suke ga su nan. Bila adadi. To ala ayyati hali. Fa idahum yansiluna, kwararowa suke ta kawai, tuttuɗowa suke yi ainihin min al-ajdasi ila rabbihi. Sashen suna faɗi wa sashi, ya wailana man ba'athana min marqadina. Kai can kuwa ita da mu ga huta wanda muke ciki. Maye wannan wanda ita do da mu ana cikin hutawa an fara jin daɗi za a rantsa.
Masu magana suna huta ɗin mu'minai kenan.
Duka dan abin nan tunda za a ba da wata dama a ɗan huta. To wannan ɗan hutun lokacin kwatsam sai ga tashi.
Ko cikin wanda suke cikin azaba babba.
Eh. Duka aka za a taso ko da barzakhu an ce za a ba da wata ‘yar dama baka bari an karanta ne ba. Da ka bari an karanta da kan ce ana cikin jin daɗin, ana cikin an ɗan ba da yayin da aka hura ƙaho kafin ɗayan za a ɗan yi ni gafe. Kwatsam sai a ji kira. Ka ce kash, ina ma an dabba mu mun ɗan huta.
Muna ba da hutu a gona mai yawa. Ya kamata a daina hutun nan mai yawa, a dinga yin kaɗan go. Cin abinci minti 20, a ba da 20 ba komai. Ya yi yawa amma a ba da. Hutawa minti 10, 30 na yi kawai. Kuma ga shi abin nan. Ba wani lokaci ka ce barin jin da bai tafasa tafasarwa. Da ake bai kare ba kaje ɗiban tafasa. To saboda me yayi kama da a ce ka kwanta kenan? To ai kamar sallan nan ma, idan da da gaske ne kuna yin sallan nan yadda ya kamata, ko ka yi da abokinka, yanzu an tashi 11, ka jingina kenan, sai a ce an tashi. An kunna wuta, tunda ba a taɓa lasfika, an kunna wuta. Ka gani, ka tashi kana ka huta, waye yake da ban haushi a ciki? Mai kunna wutan ko shi liman ɗin da ya tashi? Cin jama'a ɗan wata za a ɗago da kai ka tashi kawai saboda kai ka yi baccin ga da rana. Mu yanzu za mu zo mu ɗago ta, kai kuma za ka zo ka taso kai abun nan. Inda an ɗan bari ma, to in haka ne ma ai saura minti 5, a bar minti 5 ɗin man ta cika. Daga kuma mana asara minti 5 ɗin. Haushi. Ko wanda ya zo ita shekar. To wannan sai gobe kiyama. To wannan irin wannan ɗan abin da kuke gani ɗin nan, duk wanda yake da ya shiga wannan sai ya san akwai ban haushi. Saura minti 5 ɗin nan kana son ka ɗan tashi ka yi menene, bayan minti 5 ɗin in ka tashi huta sai ka ci lokacin sallar. Kaga lokaci an ce ma an baka minti 5 don kai alwala ka samu shiga layi, sai ka ce a ai in minti 5 ɗin sharp in ya kama lokacin za a faɗi, to lokacin nan ne a lokacin sallah za ka yi alwala, ba lokacin gaba. A lokacin sallan za ka yi miƙa, ka yi wane ne, a ƙarshe ma wani ma haddace zai sha shayi. Wani ma dai ƙarshe daga wani mangwaron sa tun ɗazu bai dama ya sha ba, bacci ya kwashe shi, bari ya sha shi yanzu tukuna da je yi alwala. Dukka wannan yawace yawace a lokacin ka za ka yi. Ina.
An ga wannan. Haka wasu yara a can. A gidan su da can. Ana kunna wutar da iya mai wai ka nutsa.
Eh.
A gurin tsaba. Ana kunna wutar din.
Ana kula ta ina kuma ina da dalilin.
Eh, ka sai ka nutsa ba. Ya ba sai a ce a
To an ci a tashi. To ina ma suna nan yanzu a karatun nan. Ina ma suna nan? Kaga irin su ne yanzu a yi karatu zaka suna gane karatu. Irin su ne yara ne amma suna gane abin da yake ce kai. In ku haka ne akwai tashin hankali. Ka rantsa a yau da ko bacci ban yi ba, kaza kaza kaza, sai danna kansa cikin mayafi. Kaman zai iya abun nan kuma lokacin baccin ya riga ya tafi. To ka za ka nan za a taso, in an tashi ɗan zace kalaman kai muna da babban misali ba. Yan masallacin nan dai wanda muke a cikin masallacin nan muna da misali. Me ta da hankali? Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Wa ya tashe mu daga wurin kwanciyar mu? In mu ne a nan Abbas ne? Ko kuwa Kamisu ne je kunna wannan wuta fitinan ne ana zan da lafiya ya kunna wuta tun kafin lokaci. A rasa wanne fitinan ne ne je kunna wutan. Sai wani tal to tal ɗin nan tana wucewa da baccin gaba ɗaya. Kuma alheri ne zalla. In an je an bincika kai mai koke-koken nan kai ne baka da gaskiya. Haza ma wa'adar Rahman. Wannan abubuwan da mai rahama ne ya alkawari. Kuna ga kamar an yi rashin tausayi. To ai mai tausayin ne ma ice ai wannan lamarin. Ar-Rahman ne. Mai kyauta, mai tausayi, mai jin kai, siffarsa ta rahama ce. Shine ice yanzu a tashi. Shine yi mana alƙawarin za a yi haka. Saboda kanan kaga maimakon ƙorafi godiya ga Allah ma ne kamata mu ci alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode. Dama da aka ba mu muka dan huta, mun gode, mun gode. Da ina sai fada man ba asana wa sadaqa al-mursalu. Manzanni da suka zo da wannan magana sun yi gaske. Wannan magana za mu maimaita ta. Ce wallahi haka muka karanta a cikin suratu Yasin.
Kila ma an ka riƙe aka ce yau 20 daidai, don rana tana da daɗin riƙo. 20 ga wata aka muka karanta wannan. Yau gashi filin, gashi yanzu muna filin alƙiyama. Yanzu nan magana ga ce to rabbi sallim, sai dai haka. Kuma an gama du'a'in sallim. Da nan duniya ne za a yi abun nan, amma lokacin nan maganan abun nan sai dai ba inda za a ce rabbi sallim. To Allah ka yi mana makoma, Allah ka kuɓutar da mu. Yunkuri kawai ɗauki kaya tafi inda za a je kafin a zo a tafi da kai. In kanat illa sayha wahida. Ita duk wannan alkiyaman da ake magana tsawa ɗaya ne, seconds ne. Ga shi ba wancan magana ka koma gida ba ka sake duba ce walƙiya fa, daga walƙiya. Walƙiya ce aka yi ta iyayyaya ta abun nan, kana jiran ka ji irin wani rugugin ma sautin walƙiyan ma bai ƙara so ba, sai ga gidaje na ƙasa rama ko. Na ajiye wannan abu don dinga tuna alƙiyama da shi.
Wannan sai ya wuce muka ji ƙara.
Eh?
Sai ta wuce mu.
Kafin ka ji ƙara, to ai wannan wanda aka yi na abin nan ɗin ka san shi ba a ma ji ƙaran ba. An dai yi walƙiyan, ka tabbatar in a duniya ne ka ga wani walƙiyan za ka toshe, ba duniyan ne kai, inda kai ne ta sama sai ka toshe kunnenka.
Wanda aka taɓa mana karatu.
Yau eh na sai da aka yi abin ya wuce, sai da muka gama ganin hasken wuta ta ɗauki, daga gaba muka ji tayayaya kamar za a ƙone mu. To amma wancan ɗin can da ke kallo ne wanda na gada, wanda na gidaje na suna rumurmushewa, ko da hoto ne dai ko ƙarya ne, amma dai shabihun bil haqqi. To haka alƙiyama fa za ta tasa mun sayha wahida. To ƙarshe ta mutum bai ji ta ba. Fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Fa idahum muhdaruna jami'un ladaina, sai gashi sun halarta gaba ɗaya a gare mu. Fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a. Mai gaskiya kakka damu, yau ba a cutar da rai komai. La tuzlamu nafsun, ba a cutar da rai komai na aikin alheri. Mai gaskiya a ranar rana ku ne, mai tsare amana ranar ku ne. Wala tujzauna illa bima kuntum ta'malun. Ai ba wani abu za a yi muku sakayya ba face da abin da kuke aikatawa. Kun ga jama'a, mai tanadi. Wallahi ba nan. Mu tsaya tun da sauran zamanin tsintsintan nan bai kare ba. Allah muna godiya gare ka da ba mu mutu ba har muka sake karanta wannan aya. Yadda kai mana jinkiri muka sake karanta wannan ayan, to Allah ka taimake mu mu ji tsoronka, mu canza, mu ƙara abubuwa da suka dace mu ƙara a rayuwarmu kafin mu mutu, don dama na nan. Yau ga Ramadanan ta ƙare, ana za ta zo, za ta zo, sai ka duba. Ni dai na dubi nawa, galibanin ka jefi wani ya fi daɗin ana magana ka ce mai ka kulla. Ni dai na kallo abin da na kulla, ban ga abin da na kulla ba. Wai a ina nake ne kwana 20 ɗin nan suka wuce? Yadda ka san ba na nan, tafiya ne yau na dawo cikin ku. 20 ta wuce, 20 ta wuce, 20 ta wuce. To yanzu ba ta 20 da ta wuce an gama asarar. Yau za a fara. Za a fara sabo. Magani wani abu da kake shiri za ka yi aika da ƙofa kila baɗi ba za ka dawo ba, ba za ka kai baɗi ba. Musamman irin su mu da aka sa mana alama. Duk da ba a nan take ba. Ba a nan take ba. Yaran nan kusan in aka duba, in an ce za a faɗi gaskiya a bi ta hanyar bincike, yara sun fi mutuwa. Yara sun fi yawan mutuwa saboda tsofaffi ba yawa. Jiya nan ake turo min daga gida, ake ce min wani yayanmu ya cika, duk gaba ɗaya mun ƙare, shi kaɗai ya rage. Yana ɗaki. In an je ce Ahmadu ne ya zo, ce jiyan same shi, ce zan janyo ka daga waje, ce ka janyo ne, ai ƙaramin aikin ka ne. Kaza kaza haka da sauransu, mun yi wasan mu ne aka ce ya mutu shi ma. Shi ma ya bi su. To Kaga ta ba su kin masu iya magana, idan mutuwan nan ta dawo, ai kaga sai wuri na. To ƙarshen ta kafin ta zo wurin nan na ƙarshen ta sai an share wasu yara. A sharewa ne, a sharewa ne, ina nan kamar na sha. Ina. To saboda haka nan yadda manya dottawa ya kamata ku tsaya, kila ba dole ne ba da yi da kuma, to kuma matasan min babu aure. Da akwai yara da dama ai wanda suka bar mana almara a nan masallaci. Wani ya lokacin muna da lokaci cikakke, mu ma ba mu da nauyi, in ma gagara ne a zo ai gagara. Muna da maganinta. Turan da aka ce an ga wata ya zo ya zauna ya kama itikafi. Bai fita daga cikin masallacin nan ba sai da aka gama kwana 30. Sai ce to shi kenan bari ije gida ya wanka tun da ɗan tudun wadadi. Ya tafi gida ya wanka ya bokan nan. Suka zo aka yi sallar idi suka koma. Ya bibi yan abokan ana ta abu na wane ka ji tsoron Allah, wane ka rage girman kai, wane kai abun nan, wane kana da kaza kana da kaza, wane ka ji tsoron Allah, wani ai kata kata, wani ai menene da sauransu. Malayan ma na yi ya mace abun. Ya gama komai har da bi yana nasiha mutum mutum. To ba ma rubutawa. Ba da kawai irin dan wannan abun ya kamata mutum na da lokaci ya dan rubuta. Tunda ya yi wata mutuwa mai alama a sarari dai Allah ya san ɓoye mai kyau, tunda matashi wanda bai san cewa kuma ko a gidansu ba abun mata aka ce da ya dinga ƙoƙari na ce wallahi mun yi faɗa da uwarshi shi ke ba mu haƙuri shi ke raba mu. Shi kan zo ya zo ya zauna, in ya zo ya zauna ya kama kuka dole mu sasanta. To shi kenan, to shi kenan, yau babu mai raba mu. To wannan dai su ne ayoyi. Aya ta 51, an-nafkhatul ula wannan. Hiya nafkhatul faza'i wal maut. Hurawa ce ta firgici. Wato za a firgita kuma za a mutu. Tunda firgicin madadinsa ne kawai sai dai rai ta so ta lai. Wa hadhihi nafkhatul ba'th. Amma wannan wanda ake magana ta tashi ce wannan shuri. Fa idza nufikha fi suri, in an hura qaho kharaju min al ajdasi wal quburi yansiluna ila rabbihim. Ana ta kwararawa, ana ta tuttuɗa zuwa ga ubangijinsu. Ai yusri'una lil huduri bayna yadayhi. Yi da gudu, hai dole ma ka tafi. La yatamakkanuna min at-ta'anni wat ta'akhkhuri. Ba za su iya jinkiri ba. Yanzu za gani in aka ce hayya ala sala sai an gama cika, an gama ainihin jiji ta kai sannan za a tashi. Wata masifa wanda muke gabanta musamman lokacin itikafin nan, lokacin Ramadanan nan, yanzu za a kira magariba to sai ka ga ainihin maimakon ka san a masallaci kake a yanzu yau ba a gida kake ba, shaf shaf za ka yi buɗe baki. In ka ɗan fara ka zo ka ƙarasa ana assalamu alaikum ka tafi shaf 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 kai cin abincin Umar radiyallahu anhu. Maza maza ka dawo, ka dawo ka shiga layi. Don bai kamata kai ka jira har a ce hayya ala sala lil isha'i. Bai dace ba, mugaffali ne kai. Mugaffala ce anti. Ba ki zo gyara kanki ba. Ƙarshen ta kin zo ɓatawa ne, badalan ki yi itikafi ki samu lada, sai dai ki itikafi ki samu zunubi. A gama hayya ala sala hadda fala har a gama kiran sallah da za ka je sai ga wani lokacin zubo min abinci ci. Ko lokacin bari in tashi ina son zan sha ruwa, au ina ma da siga bari in je in ɗauko, a ina ma da kaza a lokacin bayan an ce hayya ala sala. Ai lokacin da aka ce hayya ala sala da ke da ke ci abinci kuma sai bayan 11 na dare. Ka yi buɗe baki ba ka yi buɗe baki ba ka yi misi. Shiga layi kawai.
Da zo a same ka kafin, tunda in aka kira sallar nan, tunda menene abun lokaci ya yi kankani, matuƙar kankani malam lokaci. Yadda ka san datan nan taku, malam kai da ka san zuke shi ake. Na taso daga ofis ne zan shiga gida, na taso ƙarfe kaza, ina so zan je ɗakin nan ƙarfe kaza, in yi alwala, in yi kaza, in yi wane ne. Ban ƙaraso inda nake so in kawo in yi nafilan ba sai ga lokacin an zuke shi. Kai, wannan rana abun nan ya dame ni. An zo tsakanin can ofis ɗin fa da in hawo nan lokacin ina hawa ina kaza, balle yanzu suna yi buɗe-buɗe. Sannan in shigo in yi wani ne malam na dawowa kafin ƙaraso nan inda zan zauna in yi menene kaza menene kaza malam lokacin an zuke shi. Kawai in ma dai in shiga in ɗebi lokacin sallah lokacin mutane yawa, in ma in fito ni nawa na yi asararsa in shigo in yi sallah. In ma in yi asaran gaba ɗaya wa in ba kuma in cutar da mutane in ce lokacin su kuma. To ko tun da yake haka ne ko ai ya kamata a yi gudu gudu. Yau ne farkon itikafi, ba magana fa ka ce za ka miƙe ka zauna ka rashe a ɗiga kaza a ɗauki kaza, abinci ne za a ci shi shaf shaf. Shaf shaf za a zauna a ci shi tunda an zo na gyara imani. To an zo ku gyara imani ba mu zo cin kayan daɗi ba. Shaf shaf ne kawai, shaf shaf ga kamar yi sama za ka mutane ma neman kai suke da abincin. Inda mu zauna da Allah saboda in ba saba ne ba zan iya cinye abinci na mu je samin hannu da Allah ku taimake ni ku yi min rai. Ku yi min rai ba dai maka ce shaf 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 Allah saka muku da alheri, Allah saka muku da alheri. Oh, ka kurkura baki ka da kansa Allahu akbar. Kafin liman ya zo. Ba a shigo masallaci kuma a sake kafa wata hira ba. Kalla. Bi qadri ma tata'anna. Kadhalika tanalu ma tatamanna. Lil huduri bayna yadayhi. Wala yatamakkanuna min at-ta'anni. Ba maganan latti, ba maganan jinkiri. 52 aya. Wa fi tilkal hal, a wannan hali ya hazanul mukazzibu. Masu ƙaryatawa za su yi baƙin ciki. Wa yuzhiruna al-hasarata, su bayyana damuwa wannan daba. Kuma babu dama ba magana a gyara. Kai, ni dai nakan ce abin nan amma na faɗi Allah san me nake nufi da magana. Ku yi min du'a'i. Komai nawa daga baya nake samun su. Komai nawa sai na yi nadama kansa. A na duniya na kallon rayuwar duniyar nan komai nawa ban samun sa kan kari. To ko wanda je lahira a haka komai nawa na daga baya ne. In yi in zo da farko ɗan farko farko ba gasa muke da ba, in yi na lokaci farkon lokaci na farkon lokaci ba da wani mutum nake gasa da shi ba. Wallahi mana ni dai ni ne komai na baya ne, daga baya nake samu. Wannan da wa yaquluna ya wailana kai can mu man ba'athana min marqadina, wa ya tado da mu daga wurin kwanciyar nan namu, ai min raqadatina, daga ɗan kwanciya ga baƙe da muka yi fil quburi. Kamar yadda mai tambaya ke tambaya da zo, to wa'annan mummunai ne, kafirai ne, wanne iri ne, wanne iri ne? Ai gaba ɗaya ne. Li'annahu warada fi ba'dil ahadith, labari ya zo a wasu hadisai anna li ahli quburi raqada, yan barzakhu ɗin nan, yan kabari suna da wani ɗan hutawa, za su koma su huta. Kai dai ka san mushkilan hutu ni kana da muntunan da kai ke kana zuwa kana yin rim in ba sa ba sai ka ji an tashe ka, ko kuma tsautsayi idon kai buɗe sai ka ganka ai ma kayi ka tafi da nisa. To suna da wannan raƙadan qabailu nafhi, duk da za a hura ƙofis suri. Wa yujabuna, sai ba su amsa, wa yuqalu lahum hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Da suka ce za a yi kuma gashi an yi. Ai hadha alladhi wa'adakum Allah bihi, Wannan ne Allah ya muku alƙawalinsa. Wa wa'adtukum bihi wa wa'adatkum bihi rusulu. Manzanni suka yi muku alƙawalinsa. Fa zahara sidquhu wa ra'ayal ayn. Yau ga maganan da suke faɗi ganin ido. Wala tahsab anna dhikrar rahmani. Kada ka ɗauki wai ambaton mai rahama fi hadha al-mawdi'a li mujarrad al-khabari an wa'adihi. Ba tsoron ba da labarin alƙawalinsa ba ne ba kawai. Ha wa innama dhaka dhalika li ikhbari, don ba da rabbi annahu fi dhalika al-yawm al-azim. A wannan wuni mai girma sayarauna min rahmatihi. Yau za a ga rahmar Allah, yau za a ga irin kyautar Allah. To Allah ka samu nan ciki wanda za a yi wannan kyautar. Ma la ya khaturu ala dhununi, wanda ma bai zuwa ko a tunani. Za a ga Allah zai abin da ko tunani mutum bai yi ba. Sai dai nan in ka lura mai kaskantar da kai ne, don akwai wanda yake tunani shi ya sha. To ba irin wannan ba. Duk wanda yake ɗauka shi bai da laifi, to laifinsa ne yawa yake ganin bai da laifi. Amma mummuni kullum kuka yake, ba shi ne ba wanda ke cewa suna sadaka suna kuka. Suna sadaka suna nadama, suna sadaka ce to ai wayannan su ne ainihin masu su ne siffofin mummunai, suna aikin alheri suna nadama, an karɓa ko ba karɓa ba. To kaga irin wa'annan azaton su kai kila ma abun ba to za su ga abun mamaki, ashe Allah ya karɓa. Amma ba mai girman kai ba, mai tinka, a'a ni dan aljanna ne, Allah ni ba dan wuta ba ne ba, kai ne dan wuta. Haka zaka ji wasu na cewa wala hasaba bihi alhasibuna, ka qawlihi almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman. Mulki yau na gaskiya aine ya tabbata ga mai rahama. Wa khashatil aswatu lirrahman, sautuka kaf sun yi ƙasa zuwa ga mai rahama. Wa nahu dhalika mimma yadhkuru ismahu ar-rahman, inda ke kawo sunansa mai tausayi fi hadha. Aya ta 53, in kanatil ba'thatu, in wannan kiyama ta kasance tashi misali alba'thatu min al-quburi illa sayha, bata kasance ba face tsawa ce wahida, tsawa ce guda ɗaya. Wacce ta duniya ne ma ke kilomita kaza ya narke a tsawa ɗaya. To ballantana na ranar alkiyama ba kilomita ba, sama da ƙasa ce kawai za ta juye a tsawa ɗaya. Yanfukhu fiha Israfil, Israfilu zai busa ciki fisso fatahayal ajsad, nan jikunkuna za su rayu. Faidahum jami'un ladaina muhdaru, sai ga su kwatsam jami'un muhdaruna ladaina, al-awwaluna wal akharuna. Ba magana kaza kawai shi yasa a ran nan mutum ta kansa kawai. Akwai wani abu nau'i na mutane da su muke magana sa kuma yana mana illa sosai abu. Cewar idan mutum saboda girman kai sai ga mutum yana da akwai ka ɗauki littafin ka ka ba wa ɗanka saboda tarbiyya daban. Ka ɗauki littafin ka yi shi ya karɓa ya sa a jaka, ya zo inda kake zama ya san wurin ya ajiye ma Ƙur'anin ka, ya zo ya tafi. In an gama ya saɗa da ya zo ya ɗauka, ya zo ya tafi, yana nema abin da yake nema ne. To amma yanzu sai ka tadda yawa da ƙani da ƙane gaba ɗaya sai su sa littafin aure guda ɗaya. To in a tashin kiyama ne ya za a yi? Yaushe za ka ce wani kawo min kayana, wani ɗauko min kaza? Kansa uwa da uban da ‘ya'yan ya firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Kana gawa zai ɗauko wani kaya? To akan samu ɗaiɗai ko irin waɗannan wurare. Kaga wurin au wani bai jiran wani, wani bai jiran wani. To kazalika idan mutum zai zo itikafi ma, ku ba wa kowa kayan shi.
Kada ce ai yan uwa ne, ya da kawai yan uwan juna ne, duk an haɗa musu kayan sauri guda ɗaya, an ba su akwati wuri guda ɗaya, riga ɗaya ce da mayafi ɗaya. Kada ba su mayafi a haɗe. Su zo cikin jama'a suna kwanciyawa da ƙani a wuri guda ɗaya. Da mun sha gani a masallacin nan ba adadi. In ka zo ka tashe su ka bubbuge kamar za ka yi musu irin ɗan dukan tarbiyya, kai tashe za ka yi ga kaza kaza, ke to yayana ne ɗaki da muke kwana ba gidanmu ɗaya. Kaga an tsinka gidan, gida ya nuna gidan jahilai. Dole ne kowanne yaro da mayafinsa. Kowanne yaro da mayafinsa, kada ba su mayafi ɗaya. Da yan jakar shi. Ta inda ba za a dinga samun hayaniya ba, ana za a ci abinci wani na neman yan uwan shi suna ina. Ko da abincinka hannu duk inda ta kama sha ka ci shuf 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 ka ci ka gama shiga layi inda kake. Kwana 10 ne kawai ka ɗaukar kanka. Daga nan ka koma bakin aikinka. Itikafi ba wurin hoto ne ba, ba an zo ne a huta, an shiga wata matsala an zo ne a huta a yi hira a more. Kalla duk wanda muka same su bana mun ce ba maganan fom ba maganan duk group ɗin da aka kama su suna zaune suna hira a tsakani dama shikenan. Na yi magana da waɗanda suke taimaka ce to ku lauyoyi kun ce za ku taimake ni domin Allah ce, eh za ku taimaka addini domin Allah ce, to irin wa'annan an samu dama na ga masa ce ku killace mai ku riƙe mai sunan haka. In zo in gansu daga nan a zo a wuce da su can a rubuta sunayensu sannan a ce to kada ku sake dawo nan wurin. Kofi ina wurin DPO, kofi na wurin kwamishinan 'yan sanda, kofi an wurgawa DSS, an tura SSS. Ba mu son saboda haka nan zuciya za ta ɓaci, amma fa sai dai ta ɓaci. In ibada ka zo ba ruwanka da kowa, tattara komai naka a hannunka, kana nan kullum a sahu abunka. Gurub gurub na hira a waje babu, domin duk mai itikafi in ya fita waje ya zauna ya tattauna da wani babu itikafinsa. Wanda duk ya zo zai yi itikafi, akwai masu zuwa itikafi kila ko daga Kano ma daga ina ne, kaga i dinga waya, i dinga waya, i dinga waya, kai ba itikafi kake ba. Ka zo dai ziyartar yan uwa, kullum za ka zo ka yi azumi a nan, amma ba itikafi ka zo yi ba. Kuma za a tattara, muna fata Allah ya ba mu ma'aikatan da za su iya mana wannan aikin din. Wanda sun ba da kansa su zo ba a ce kakwai faɗa da kowa. Ban sa a yi faɗa da wani mutum ba. Illa dai kun gansu ku riƙe su. Ga wannan mun same shi junin sa waya, ga wancan junin sa waya, ga wannan junin sa waya, ga abin da yake, ga abin da yake, to shikenan. Saboda haka nan komai za mu bi shi, watul buyuta min abwabiha. Ba magana mu shaƙe a shaƙe ka, ba magana ku tafi da shi waje, ba magana ku dunkule shi ku kuɗin da na shi. Sun masu dunkule shi sa zo su dunkule shi. Ibada ka zo yi shiga ka ci gaba da ibadarka. Kayan kuwa ce ga ce a to ba kaya. Hijabi ɗaya ya ishe shi. Ko biyu. Ko a wurin wanka kina iya wanke ɗan ɗin. Ki ɗauki menene, amma ba lokacin wanki, ba lokacin da za a zauna a yi wanki, a yi wanka, a yi wanki, a yi wane ne haka. Ƙawaye sun samu wurin harka. La. A gidanku sai kin fi samun ƴanci. Za ki fi miƙe ƙafa a gidanku, a nan masallaci ba miƙe ƙafa. Da gidanku mamanki za ta iya kare ki duk abin da za a ce baki ko ba, amma nan ba mai kare ki. Dama an kasan ya kashe gwababbiya ce, kar ka fara turo ta itikafi. In ka san ga yadda kuke da mata, kar ka fara turo ta. In ma za ta je itikafi to akwai sauran masallatan ƴan uwanmu ana itikafi. Gaskiya ana itikafi, kuna ya ku tafi can abin ku inda babu irin wannan takura. Mu ibada ka zo yi, kuma dole ne ka yi ibada. Bai yiwuwa muna sallah kana kwance, ba zai yiwu ba. Har ba sallah za ka tafi, akwai masallatan da an ba da dama, kaga dama ka kwanta, kaga dama ka zo ka yi ibada. Mu nan ba haka ba ne ba. Dama masallacin mu ne na ɗalibai. Hasali da a ce ana masallacin da wani ba zai shigo ciki ba, to muna ciki, wani ba zai shigo mana ba sai namu namu. Namu kaɗai zai shigo, sun da kai kaɗai ka san mu. Ba maganan ka zo ka ce karatun da ake ba irin naka ba ne ba, daman cewa kira ka.
Ba zai yi ba lokacin da za a yi itikafi, lokacin za a nuna maka ga irin karatun da za a yi, ka zo ka bi abin da muke yi ne ko ka zo ka tsara mana yadda za mu yi? Muna son mu je ɗaya, saboda kana ba ruwanka. Halabashin kana so ka zo ka bibiya, ka zo ka bibiya, ka ji ya ake, ya ake, ya ake, har sa ka bi kai karatun ka zo, amma ba ka tara a tsakiyar yi ba. A yi min irin sallah kaza, a'a. Ai kai ma bai dace kai haka. Tun da ana kallon ka mai hankali ne kai. Ai da dama bayan Allah wani ya zo ya kallace kai ba zan iya ba, ce to kwashi kayan ka ka tafi. Ce to shi kenan malam, na kwashi kayan na tafi. Cikin mutunci muka rabu. Ina zuwa can ma aka bashi amirul ya itikafi. In yi sallah ya gama ana zuwa ana ta kai ba da yau ka tsananta kashe mu kake so kai dace kai koro ne aka yi daga wani masallaci. Wallahi saboda malalaci ne biya can. Na je suna sallah na kasa irin sallah su. Nan ne wuri zan zauna suka ce ban isa ba. Sai in bar wurin. To shine na kwaso kayana na dawo nan. Ni kuma da na zo nan wai da aka ina sallah sai aka ce min to kai ne shugaban su, in dare ya tashi ku dinga sallah tare. Koro ne aka yi. Gaskiya ne kora ka aka yi. Kora sosai muna kora.
Kenan malam, itikafin aka sani ba a san abin da ya bata shi kenan.
Ai to wannan maganan ba ma ba ta ai itikafin ma ba san shi ba. Ba abin da aka sani ai itikafi. Sunan dai ana jin mutanen da sunan ma sunan kiran kalman itikafin ba sa iya kiransa. Kiran kalman sunan kawai ba sa iya kiransa daidai. Ballantana ta'arifinta. Ai ba san itikafi ba. Kawai ana dai zuwa masallaci ana kwana ne. Da safe samari ne ya tafi kiriniya. In dare yayi a zo a kwana. A ce a yi shi zuwa ban ƙwarya. Ba dama ka fita daga nan fa ka je can sai dai inda buƙata. Ko yanzu misalin ka kaddara ba na san ka ba. Kuma na san ka ka shigo itikafi nan ba za ka gaisa da ni ba. Kana zuwa kana cikin itikafi zan wuce sai dai ka ɗauke kanka. Ko na kalle ka na wannan ka ɗauke kanka annaka la ta'rifuni wala a'rifuka. Ba wuri na ka zo ba, bautan Allah ka zo yi. Ba magana assalamu alaikum mala, assalamu alaikum mala. Itikafi ka zo yi. Ba ruwanka da ni, wurin Allah ka zo. Ni kuma bawa ne wanda Allah ya halicce shi musamman don ya sauƙaƙa duk yadda za a yi itikafin nan, ne aiki na kenan. Wa ke samun damuwa yi maganin shi? Wa ke ci gaba da harkokinsa, ci gaba da yin abun harkar ka, miƙe ƙafa ka kai bautan Allah ka, kar ka shiga harkar wani. To Allah ya mu har haɗa, mu har haɗa, mu har haɗa, ko ga da kaga kana bautan ka wani abu ya zo same ka, to masifan shedan ne yasa wani abu ya zo ya haɗa abun da ya haɗa, sai ka yi haƙuri. Za a taimaka iyaye da za a taimaka a ga ka sauke wajibin da ka zo yi ko ka sauke sunnar da ka zo yi. Za a yi duk yadda za a yi. Za a san yadda za a ta saboda wannan itikafi ina ta kuka kan ruwa, wasu bayan Allah suka je to in Allah yadda an gama wahalar ruwa. Tunda ruwan yanzu da aka zo aka ninka, sai da aka ninka na ga da 30,000 ne bakwai ne, amma yanzu ana da sama da 30,000 da wani abu. Yara ku yi wankan ku banda banda. Ruwa akwai ruwa wadatacce. Sayowa muke yi. Lokacin da aka sayo ruwan ba ku sani ba, sai za ku je da ku ga an yi layi, an yi wane ya je ce an ce wani maza maza duk inda za ka je ka samu ruwa ka bar ka rufe rumfar ka yau. Duk inda ruwa ake ka je ka sayo. Ke je nan ya ba da baki a nan ya yi ba dan Allah ku yi min rai ku ba ni tifa ku ba ni kaya guda ɗaya kai min wuri kaza. Muna buƙatar ruwa. A ɗauko ruwan nan a zo a kawo saboda ganin itikafin ya tafi yadda ya kamata. To yanzu kila maganar ruwa mun wuce shi. To a hakan nan za mu tsaya mu biya wannan. Biyan da za mu ba sadakan ku ake nema ba. Ba da buƙatar sadakan ku. Bautar ku ake nema, du'a'o'in ku ake nema. Kuma ba a son wani ku cutar da wani. Don ba za a bari ba.
Ba maganan ka isa, ko kin isa a gida kina da kaza, a'a babanki na da kuɗi, a'a babanki soja ne, a'a babanki kaninki ne soja, ko ɗanki ne soja, ko wane ne ɗinki soja. Duk gaba ki dan kana ganin kai kana da wata izza, je wani masallaci, akwai masallatan da suke bayar da irin waɗannan ka'idoji. Mu duk ɗaya ne nan. Gaban Allah daidai muke sawasiya. Ka asnanil musti. Saboda kana za ku ga abubuwan kila zame muku bako. Baƙi kenan. Yan gida ko dama kowa ya sani. Duk da su suka fi karyawa yan gidan. Yan gida sun fi matsala. Wallahi malam. Kowa tarawihin nan wanda suke sani ciwon kai yan gida. Wannan kirkiro da ake kaza, wannan kirkiro kai wane ko da zuna ce kai wane ka dube ni fa da kyau. Allah ya mai siffan yara ne, amma na fi shekara 70. Don a gari ma sai ka je wai Allah ji kan malamin Yahuda. Wata rana ya ɗauko ne a mashi, sai wani ya tare shi, na ce ashe malamin na kuma yaro ne. Ni na ce ni da yaron go. Wannan magana ku tana bani haushi. Ni kuma mutakabbiri. To ce gaskiya ne. Ce ni za ka yi wa wayo. Ƙarshe na yi ma huɗuwa. Kuma ka zo kana ce wallahi tallahi kaza, wallahi tallahi, wallahi tallahi, ka ga kai wa kanka. Ni ka ƙyale ni kawai, ka yi wa sauran waɗanda za ka yi wa, amma ni ka ƙyale ni. Ka yi laifi ka fito ka ce min ce wallahi wallahi wani kai haƙuri ba bai kaza ba. Wani fa bana fa zama fa na tsulla tsulla. Ta tarawihin tsulla tsulla. Kuma wanda suke min tsulla tsulla yan gida. Wanda nake so duk yayin da na kullum in gansu a zube. In na duba nan ban gansu ba, in na fita ka gefe in ga gawa ne can, gawa ne can, gawa ne can, je wane munafici kawo ka nan gurin ka zo ka kama sallah a nan. Mutumin banza. Ba sallah ka zo ba, ka zo ne in ne magana ba ka zo sallah ba ka ce mai a can ka yi sallah. Dole ka tsaya inda zan dinga ganin ka. Ina fitowa in ganka. Shikenan wannan saboda kai ɗa ne. Ɗa ne kai. Saboda ka ɗa ko kaga ba a rarrashin ɗa. Mu zo kai kaza. Fatahayal ajsadu, nan za a raya jikunkuna, fa idahum jami'un ladaina muhdaru. Ay al-awwaluna wal akhiruna wal insu wal jin. Liyuhasabu, don a masu hisabi ala a'malihi. To hakan nan tun daga wannan za mu fara saba ana hayya ala salah. To zuciyarka ba ta ko ina sai inda zaka zauna a masallaci. Kana alwala kana tuna ina zan tsinci kaina sahun yau. Da alwalanka ko kace masha Allah. Yanzu sai dai Allah ya karɓa. Na riga na dafa. Ina kan matsayina. Haka bayan sallar magisha ba sai an bi ba ana ku tashi, wannan suna fara cin abinci, wancan ya kwanta, wannan ya kashin gida, wannan ya miƙe kafa, ga ƴaƴa ga jikoki ga wani ne. A ustazu masallaci ne, ba asibiti ba ne ba, ko asibiti ba a musu haka. Asibiti sun suka fi kowa doka, ba za ka yi gayya ka kawo musu ba. Ya tsoho ebo jikokinsa ba za ka iya control ɗinsu ba. Jatuma ta ebo jikokinta ba ki iya control ɗinsu, ki control ɗin kanki ne kawai. Malamin makaranta ce zai ɗebo yara, ka je ka ɗebo yara ka kawo mana bala'i. Wanda ba iya kulawa da su za ka yi ban an jima ka kama gaban ka ka zo ka zube su a masallaci. Ka tafi abinka? A'a. Kuma ku bi shi. Fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a. Yau ba a cutar da rai komai. La yunqasu min hasanatiha, ba a rage kyawawan ayyukanta, wala yuzadu fi sayyi'atiha. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kawai abin da kuka aikata shi ake saka muku da shi. In khairan fa khairu, min khairin aw sharri. Faman wajada khairan falyahmadillah. Hadha wajadahu bi fadlillah. Allah ya taimake shi har ya aikata. Wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Ba kuma yanzu dai zan ƙyale ne kawai.
Eh, akwai tambayoyin dan ɗaya ko biyu? Babu, alhamdulillah. Idan ana gana yawa da wata doguwar takarda ko sun yadda ita hanya, an na kusan bata saboda ita. Ko ta wace. Nasiha aka rubuto min. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.